Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, masu sauraro, barkanmu da kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. A kuma cikin wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, tafi cikin wannan sabon littafi na Matar Ɗan Ƙauye na marubuciya Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda ne Nabilan Love zan karanta muku. Yamma ce sakaliya 6 da mintuna, ana gab da kiran salar magariba, tawagar 'yan gangi suka dawo daga sana'ar tasu ta gangin. Yau tun asuba suka fita don har farauta suka je, kuma sun dawo cike da sa'a a fitar tasu. Sun ga kimanin su 20 suna tafi suna tada ƙura, ana kiɗe-kiɗe da ife-ife da yin kirari ga shugaban nasu, uban tafiyar cikinsu da ya sha kayan saƙi a sado na 'yan gangi da farauta. Da ka gan shi a wannan yanayi sai ka firgita, don yanayin da yake ciki ba na wasa ba ne. Ga kayan wuƙaƙe masu kaifi soke a jikinsa sun kai biyar suna walainiya na sheƙi, ga mashi a soke a wandonsa, ga kuma wasu guraye da layuwa a sarƙe a hannunsa. Hannayensa riƙe sarke da sanduna, fuskarsa ta sha farin kwalli, gashi majiyin ƙarfi faffada mai baiwar kwanji, kowa a garin tsoronsa yake. Allah ya bashi kwarjini da ƙarfi, gashi kyakkyawa Black American nan, dogo ne shi sambal, daga nan shi ka san bashi ƙaunar raini, fuskarsa kaɗai zaka kalla ka san ba zai ɗauki raini ba. Ali Gadanga kenan, ɗan cikin ƙauyen Marna. Sai da suka zo daidai mahaɗa kuma maraba, sannan suka tsaya suka fara yin sallama ga juna, ana kawo gaisuwa gun oga ana tafiya. Shi ko amsa kawai yake da hannu, baya magana, fuskarsa babu fara, tamkar a fitar da suka yi basi sa'a ba. Mutane biyu ne kawai suka rage agun suke take masa baya zuwa cikin layin gidansu, manyan yaransa kenan, Bawurau da Hangamau. Inna Kulu kakar Ali tana tsakar gida tana kaɗa miya ta ciwo, ana faman busa ƙaho. Duk da gabanta ya faɗi, amma ta gode wa Allah da ta ji dawowar Gadanga ɗinta lafiya, domin tana fargabar tafiyarsa daji ko yin gangi ko fita farauta, saboda ƙaunar da take masa. Ji take kamar ba zai dawo da rai ba duk sa'in da ya fita, duk da ta san jikan nata gwarzo ne wajen ƙwarewa da gwanantaka a iya faɗan takuba da masu da sanduna. Namun daji ma ba sa galaba a kansa, balle namiji kamar sa. Inna Kulu ba ta ƙaunar wannan ɗabi'a tasa, dan ba yadda za ta yi da shi ne, gashi tana son sa sosai, tana gudun ɓacin ransa. A kullum dai addu'ar shari'a take masa, dan burin ta kawai ta ga ya zubda komai ya aure. Duk da 'yan matan garin na tsoron sa, yarinya ɗaya ke liƙe masa take nacin son sa, Zainabu. Yana basarwa, amma shi ma yana son ta. Takun girma da yake mata, ita ce son ta ya fito fili kowa ya gane ta. A sati sau biyu ko ɗaya yake zuwa zance gidan su Zainabu, ita ke zuwa zance a sauran ranakun gidan su Alin. Sai da yaran nasu suka kawo shi har ƙofar gida na rakiyar da suke masa, kana suka yi masa gaisuwar ban girma, suka juya suka nufi nasu gidajen. Yana shiga ko amsa sallamar sa fatai ba, ta hau masa kirarin da ta saba masa. Ali ga dangana inna, Ali mazan fama, Ali sha gwagwarmaya, Ali ka gagara ka sha kansu, Ali baka san tsoro ba, Ali. Ya kasaita yana murmushi, cau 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 dai inna, Allah dai ya biya, Allah ya kare miki innata. Ina kai min ruwan wanka amma mai zafi sosai. Inna Kula ta ce, zafi kuma babana, duk zafin nan da ake yi? Ya ce, na san da hakan, jikina ke tsami, yau an yi gwagwarmaya, aron gama muka da wasu kungiyoyi, na gaji da yawa. Ya wuce ya shige ɗakinsa, ta bi shi da kallo tana girgiza kanta. Oh ya Allah, ka kawo min ƙarshen abin nan. Sai da ta kai masa ruwan kana ta sanar masa. Duk wasu layu da guraye da ke jikinsa ya cire, sai ya zamo daga shi sai gajeren wando, ya faɗa ban ɗaki don yin wanka. Yara ne suka cika layin fal suna ta murna ganin motar Alhaji Tahir Wakili da ke ƙofar gidan mahaifiyarsa Iya Zalai, makwabciyar Inna Kulu ce. Iya Zalai tsohuwa ce mai kirkin gaske, suna ɗasa da Inna Kulu, katangarsa ɗaya, sai dai Iya Zalai gidanta na bulo da bulo ne, kaf ƙauyen gidanta ne na bulon siminti, har abin kwatance ya zama don ɗanta ya tsaya mata. Alhaji Wakili a birni yake da zama, mai kuɗin gaske ne, dole Lahadi yake zuwa ganin gyatumarsa, yana ba ta kula sosai, shi ɗaya ke gare ta, sai autata da ke aure a can birnin ita ma, amma mijinta ba mai kuɗi ba ne, tana da manyan 'ya'ya ita ma, sai da shi Alhaji Wakili ɗiyarsa ɗaya jal tilo da yake ji da ita, Kalisa sunanta, da daɗe da dawowa daga Turai ba, ta kammala karatu, ba ta zuwa ƙauyen sosai saboda yadda take da kyamar talaka da kuma tsantsami, ga ta yi wulaƙanci da jiji da kai. Ali Gadanga yana daga cikin ɗakinsa kwance, ya ji hayaniyar ta yi yawa a waje, da sauri ya fito don jin me ke faruwa. Bai mamakin ganin yaran ba, dan ya san suna samun abin arziki gun Alhaji Wakili, kuɗi yake raba musu har da dattijan layin da samari idan ya zo. Da yake suna tsoron Ali Gadanga, tuni suka fara darewa ganin ya biyu su da mugun kallo ran saɓaci. Da suka dare suka tafi sumsum, amma fa ɓoya suka yi suna hango ƙofar gidan, suka lallaɓe a nesa suna jiran fitowar Alhajin. Yara biyu Gadanga yasa suka jido masa ruwa, ya fito da bokitai da soso da omo da ruwa, ya wanke motar Alhaji Wakili kamar yadda ya saba. Cikin mintuna motar ta hau kyalli, duk ƙura da ta ɗauka na ƙauyen ya gushe. Ali Gadanga ya saba wanke motar Alhaji a doron da ya zo. In har ya zo ya tarar da shi, ba don komai ba sai don ƙaunar da yake ma Alhajin da kuma yadda motar ke burge shi, kana baya son ƙazanta. Alhaji ya ce masa alkhairi sai ya ki karɓa, hakan yasa jinin su ya haɗu sosai, suna mutunta juna. Ko zuwa ƙauyen sai ya shiga ya gaida na Kulu, yana mata alkhairi ita ma. Alhaji yana da kirki da son talakawa, hakan yasa kaf ƙauyen suke son su, ake girmama Iya Zulai kuma. Yau daga Danga ya gama wanke motar gida ya koma ya kwanta.
Ko da Alhaji ya fito ya gani, ya ji daɗi sosai, ya murmushi ayyana abin alkhairin da zai yi wa Gadanga a yau. Bayan ya gama rarraba kuɗi ga yara da manya, sai ya shiga gidan Inna Kulu da sallamarsa. Inna ta amsa daga ɗaki tana leƙowa, da ta ga shi ne ta hau fara'a tana masa maraba, ta shimfiɗa masa tabarma ya zauna suka gaisa. Sai da ya nemi Ali Gadanga ne ta kwala masa kira. Ya ji shigowar Alhajin bai niyyar zuwa ba, sai da ya ji kira kana ya fito ya gaida shi har ƙasa. Alhaji ya amsa yana masa kallon ƙauna a rai, kana ya ce da Inna, "Inna, na zo da alfarma mai girma da nauyi, Allah ya sa ki min ita." Da gyara zama tana faɗin, "Faɗi ko me Alhaji, zan ma ita in har bata fi ƙarfi na ba." Alhaji ya ce, "Dama in ba za ki damu ba ne, ina so ki amince na ɗauki Aliyu na tafi da shi birni. Ina so ya zauna a gidana na bashi wani aikin ko don ci gabansa." Da sauri Gadanga ya ɗago kansa ya kalli Alhaji, ya kalli innarsa, ya ga ita ma shi ɗin take kallo. Ya ji wani abu a ransa na ganin idonta ya kawo kwalla, shi ma zuciyarsa ce ta karye. Ya san me ina ke ji, tabbas shi ma ya ji, ba kuma zai yi rabuwa da innarsa ba, wacce tun yana yaro ya rasa iyaye, ita ce uwarsa da ubansa. Ali Gadanga sun koyar da kansa kas, ya zarfafa a kogin tunani, bai ma san ya zai ce da Alhaji ba, don yana matuƙar cin nauyinsa, ba zai iya buɗar baki ya musanta masa ba. Yana ƙaunar Alhaji sosai a ransa, zai so kuma ya ji shi a kusa da Alhajin, amma shi ba son zaman birni yake ba, don yana da masaniya akan 'yan birni suna da rainin hankali, bare ma shi da bai son raini, gashi bai da ilimin da zai iya yin zamantakewa a birni. Ina Kula ce ta katse shi da cewa, "Gadanga, baka ce komai ba. Ka yi shiru, kana jin buƙatar Alhaji a kanka, ka yi magana mana." A hankali ya ɗago da kansa ya saka idonsa a cikin idon Alhaji ya ce da shi, "Ba zan bijire maganar ka ba Alhaji, sai dai ina so ka bani lokaci mai tsawo zan yi shawara." Alhaji ya ce, "Haba Haidar, sai ka ce wani yaro ƙarami ko mace, wace irin shawara kuma kamar wani babban abu na roƙa a gunka?" Inna Kulu ta ce, "Kai haƙuri Alhaji, tunda har ya ce a bashi lokacin to a bashin, domin na san halin kayana, akwai abin da yake hange, ba waki zai ba, ka san babban mutum." Ta karasa maganar da raha tana kallon Gadanga duk don ya saki ransa. Amma gogon da yake ba gwanin yin fara ba ne, ko haƙora bai buɗe ba, idon sama a gefe yake. Alhaji ya ce, "To ba matsala, bari na je ne sauri in koma, don gobe zan tafi Dubai, zan yi wata 2, da haka ina dawowa za ku gani na dawo kan wannan buƙatar." Ya dafa Ali Gadanga ya ce da shi, "Kada ka shiga damuwa Haidar, na san sabo da daɗi, rabuwa da ciwo, ka daure, kai namiji ne, dole kuma in ba rabuwa nesa akwai mutuwa, kai da innarka akwai shakuwa na sani, amma ina so ka sani ba wai dan na takura ka zan tafi da kai birni ba, akwai abin da nake hange a kanka, wata dama ce gare ka, kai namiji ne, dole sai kana da shi darajar ka za ta ƙara ci gaba a idan al'ummar kakaran nan." Ina ta ce, "Haka ne Alhaji, to ka bar maganar a hannuna, zai ma zo birnin insha Allah. Allah ya sa zuwan nasa ya tsame masa alheri." "Amin inna," cewar Alhajin. Ya zaro da man kuɗi rafar yan dubu dubu miƙa wa inna, gashi ya yan shirye-shiryensa kafin na dawo. Ya duba Ali Gadanga ya ce, "To mutumina, ne zan koma, ka kula, bana son zaman banza, ina son ka zama gwani a cikin gwanaye, domin kai na daban ne Aliyu Haidar." Ali Gadanga ya gida kansa, tabbas ya na'am da batun Alhaji, kuma ya ji daɗin kalamansa, zai kuma yi ƙoƙari wajen ganin ya cika Alhaji burinsa, zai ba shi haɗin kai don ya faranta masa. Alhaji yana fita, inna ta rabka tagumi ta shiga tunanin rabuwar da za ta yi da Ali Gadanga. Ali Gadanga ya janyo ta jikinsa, hankalinsa ya tashi ganin tana hawaye. Ya ce, "Haba innata, daga wannan in magana zaki shiga damuwa, sai kin kamu da ciwon zuciya, in kuma na rasa ki ai na zama marayan gaskiya. Ki ma saka a ranki bayan da zani, kawai zan ta jirga shi ne har ya ƙyale ni. Haba ya ma za na tafi birni na barki ke kadai a nan ƙauyen alhalin baki da kowa? Ina da Allah Gadanga, ba komi, kada ka ki buƙatar Alhaji, ba wai kuka nake nan zaka tafi ka bar ni ba, kawai kukan zaka yi nesa da ni, baka daina halayyar ka ba nake yi." Ya zabura ya ce da ita, "Wace halayya gare ni kuma ina?" "Kana da halayyar baka zuciya Ali Gadanga, gashi zaka je inda baka san kowa ba, babu wanda ya san yadda kake. Dan Allah ina son ka dan rage wasu halayyar tunda baka san halin su ba." "To wai ina waye ce da ke zan je ma din?" "Za ma ka je Ali na, ba na so kai gardama ka ji." Ya kura mata ido zai kuka, abin da ya manta rabon da ya ce, "Ina ta, kina son ki rabu da ni ashe?" Ta masa kwalla tana kakaro murmushi ta ce, "Ba haka ba ne, kaga ba na son dama wannan fitar farautar da gangin naku, amma kaga mafita ta zo min, hankali na zai kwanta in kai gefe ka canza sana'a mai kyau, tunda na tabbatar in ka je birni za ka samu abin yi mai nauyi." Ya ce da fushi, "Inna, kin tsani wannan harkar tawa, alhalin tashi ne na ganta a gun kakana mijinki, she koyar da ni farauta, ya kuma saka ni akan hanyar yin gangi tun ina yaro. To me idan na zama dan gado? Wannan fa abin alfahari ne, ki ma daina cewa komai a kai, don wallahi ko na je birni ba zan bar komai ba, zan kuma rinka zuwa duk wata guda ina taɓa harkar." Ta yi murmushin jin har yana farta zai je birnin mata ji daɗi, dan ta hau masa kirarin da ta saba masa, yana jin daɗi tana kan bama shi. Bai fi minti 5 da tsayuwarsa a ƙofar gidansu Zainabun ba, yaron da ya aika ya kira masa ita ya fito yana sanar masa cewar tana zuwa. Kafin ya rufe bakinsa sai gata ta fito kamar tare suka fito da yaron. Dama a kwaɗaici take da shi, kwana 4 bata sa shi a ido ba, ta jeje ba ta samun sa. Sai da ya fi minti 5 kana ya ɗago ya kalle ta da niyyar mata magana, sai ya ga ashe shi kawai take kallo kamar ta lashe shi. Kunya ta ji da ya kama ta tana masa kallon ƙurilla. Ya ce, "Ya aka yi ne abuna?"
Ta murmusa kawai don ranta ya mata daɗi jin muryarsa a kwance da sanyi, ta san yau da arziki ya zo mata. Ta ranta wato abuna. Ta ce, "Sanu da zuwa, Aliyu na." Ya gida kansa tare da ɗaga mata gira. Yau gani ta ƙara masa kyau fiye da kullum, duk da kwalliyar ta ɓata mata fuska, ta sha zanen kwalli. Gajin baki falbaka, fuska ta sha ɗiso, shi ya fi ganin kyan abu in ba ta yi kwalliyar ba. "Ki daina ɓata fuskar ki, abuna." Kamar ta ce masa dan me, sai kuma ta ce da shi, "To zan daina." Ya jim can ya ce, "Kin bar na tsaye kamar wani soja, yau babu abin zaman ne?" Ta shafa fuska kunyace ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ina sauran yanzu in ganka na sha'afa, amma bari na je na ɗauko." Har ta juya za ta shiga gida, ya kamo tsintsiyar hannunta ya juyo da ita, ya matso dab da ita suna jin numfashin juna. Ya kura mata idanu ya ce, "Barshe, ba daɗewa zan yi ba, magana ce mai mahimmanci ta kawo ni." Jita kamar ta rungume shi amma ba za ta iya ba, ina ma shi ya kawo mata harin. "Abu na, zan koma birni." Zabura ta ta ja baya da yake tana da saurin kuka, take ta fara ƙwalla. Ya kamo ta ya haɗa ta da jikinsa yana cewa, "Ba fa yanzu ba, kada ki tada hankalinki, an dai fara maganar ne. Magana ɗaya da nake so in gaya miki, ki riƙe amana, ban da mata sai ki." Ya goge mata hawaye yana rarrashi. Kukanta ya tsaya cak ganin ya sharshe mata hawaye yana suɗa a harshensa. Ta ƙura masa ido cikin so, lalle Aliyu na ƙaunarta, ita ma dole ta zama jarumarsa. Ya ce, "Ki zo gobe gidan na zame babbar magana mai muhimmanci a gabanta." Ta ce, "To zan zo." Ya sake ta yi mata sallama ya tafi. Yana son Zainabu ka sosai saboda tana da haƙuri kuma tana son sa, tana kuma bin maganarsa. Ga iyayenta 'yan mutunci, duk da marainiya ce, mahaifinta ya rasu, amma danginta da mamanta da mijin mamanta suna son sa. Sai da ya kule mata da mintuna kana ta shige gidansu. Tana jin mugun son na gara shigarta, murmushi kawai take, tana tuna lokacin da yake shan hawayenta. Tabbas tana son Ali Gadanga. A ranar da Ali Gadanga ya je gidansu Zainabu, kwana tai tana juyi tana faman fara'a, zuciya ta cike da farin ciki na kasancewa ta da abin santa a yau. Baya ma in ta tana yanda ya janyo ta a jikinsa, numfashinsa ya gauraya. Ji ta fa baya wannan rana ta yau, ina ma ta dawoma a jikinsa, da ta fa kowa murna. Da safiyar Allah ta'ala kuwa ko karya bata tsaya yi ba, ta caɓa uban ado ta ci ɗamara ta tafi gidan Inna Kulu, dan in ba da wuri ta je ba to ba za ta samu Aliyu Gadanga a gidan ba, dan yau ranar fita farauta ce. Sallamar Zainabu ce ta fito da Inna daga ɗaki tana amsawa, "A'a, abin mu ce yau a gidan." Da fara'a ta ƙara saƙon Inna ta gaida ita har ƙasa. Inna ta amsa mata a mutunce, ta shimfiɗa mata tabarma ta ce mata, "Zauna kishiya ta kafin na kawo miki ɗumame." Zainabu ta ce, "Labar shi Inna, don me zan bari? Ai ko sai kin ci, don cin tuwon kishi a ramako ne. Ko so kike Gadanga ya dawo ya tara na bar masa matarsa da yunwa?" Gaban Zainabu ya faɗi, kada dai duk sammakonta har ya tafi aikin farautar. Jin ta shiru kanta a ƙasa tana murmushi, Inna ta ce, "Lafiya dai ko? Na ganki jiki ba kuzari, da fatan ba wata matsalar bace ba." Zainabu ta murmusa ta ce, Dama Aliyu ne ya ce in zo yau gidanki za mu yi magana da shi da ke mai mahimmanci." Inna ta dariya ta ce, "To shine kike wani raɓe-raɓe? Ina son maganar amma bari na bari in yanzu a yi ta. Ina je kuma Inna?" Cewar abu ta faɗa a raunane. Inna ta ce, "Ya fita sana'ar ta sama tun kiran a salatu sallah kawai ya fice shi da ayarinsa." Zainabu ta miƙe ta ce, "To bari na je, zan dawo da yamma kawai." Inna ta ce, "Au, ba za ki ci tuwon na ba, za ki tafi? Ai shi kenan." Zainabu sarkin yan murmushi da shiru-shiru ta hau dariya tana faɗin, "Ki haƙuri Inna, na riga ta na karya shi yasa. To a gaida mutan gidan." Zainabu ta ce, "Za su ji, sai an jima." Tana fita Inna ta gida ganta ta ce, "Oh Allah sarki, yarinya mai nutsuwa da kamun kai. Allah dai ya tabbatar da alkhairi tsakaninki da Gadanga, don wannan son da take masa in bai aure ta ba sai ta iya shiga wani halin." To gab da magariba Zainabu ta dawo gidan Inna, da ya babban sa'a ko Gadanga bai daɗe da shigowa gidan ba. A sanye ta shiga da sallamarta. Inna ta tare ta da fara'a ta bata gurin zama. Inna ta kawo mata ruwa a kwanon sha. Zainabu ta sha kaɗan ta dire tana baza idanu ta ga ta ina Aliyu zai fito. Da sauri ta ɗauke kanta daga kallonsa, ganin ya fito daga banɗaki daga shi sai gajeren wando zallarsa. Gashin ƙirjinsa ya laf baƙi ƙirin, ga faffaɗan ƙirji, ga ƙwanji da ya tara. Ta gefe ya kallo ta ya ɗauke kansa ya shige warsa ɗakinsa. Ya zaro jallabiya ya fito. Inna na kusa da Zainabu wacce jikinta ya ɗau tsuma na ganin Aliyunta a wani yanayi na tada sha'awa. Tsigar jikinta sai da ya tashi, ta ji ƙaunarsa ta ƙaruwa ranta. Tana son namiji mai faɗin ƙirji da gasu. Ya zauna a nesa kaɗan da ita akan wani ƙaton ice. A natse ta gaida shi ya amsa idonsa a kanta. Ali Gadanga ya ce, "Sai yanzu kika ga damar zuwa?" Ta buɗe baki za ta yi magana Inna ta cefe da cewa, "Kaga, kada ka ji haushinta ko ka ga laifinta na rashin zuwa da wuri, sarkin yan fashi. Ta zo tun safe, lokacin ma fitar ku kenan." Ya gyaɗa kansa kawai zuwa can ya ce, "Inna, kin gaya mata zan yi tafiya ne?" Inna ta girgiza kanta ta ce, "Ka ban sallahu ne, ban faɗa mata komi ba." Ya jinjina kai ya ce, "Zainabu na, na kira ki ne gaban Inna ta zama shaida a kanki na tunin son da nake miki, na kuma miki alƙawarin aure insha Allah nan da ɗan lokaci, domin zan koma birni da zama ba dan naso ba. Da zarar kuma na koma zan yi ƙoƙarin samun abin yi, zan yi ƙoƙarin samun aikin domin ganin na samu abin da zan dogara da kaina na kuma iya riƙe iyalina da kyau. Don haka ki riƙe amana, ga Inna ita ce shaida. Ina da kishi, kada wata ran na dawo na kama ki da cin amana ta, don wallahi in har na ga wani tare da ke to tabbas sai dai wani ba shi ba, zan kashe shi na kashe banza.
Ke kuma in hukunta ki. Inna ta kama baki tana kallon shi, ta ma rasa bakin magana. Gadanga ya kalli Zainabu da ta yi shiru kanta a ƙasa, ya ce, "Tashi na raka ki gida." Da miki a salibe ta yi wa Inna sallama ta fice. Ya bi ta a baya yana ƙara ya surar ta kallo, ta iya tafiya, ga ta daddare ga ta doguwa. Har ƙofar gidansa ya kai ta, kana ya ja tunga ya ce da ita, "Kalle na abuna." Ta kasa ɗago kanta tana hawaye. Ya sa hannu ya ɗago haɓarta, jikinsa ya sanyi ganin hawayenta na zuba. Ya ce, "Me na kukan kuma?" Ta ce, "To kuma yaushe za ka tafin?" Ya goge mata hawaye da tafin hannunsa ya murmusa ce, "Abuna, ban sa ranar tafiya ba tukunna. Akwai wani abu ne?" Ta girgiza kanta ta ce, "A'a, babu." Wani shauƙin ta ya ji a ransa. Ya janyo ta jikinsa ya ce, "Sun ɓace ni." To wata kunya ce ta lulluɓe ta, san ba za ta iya ba, dan akwai mutane masu wucewa. In shi baya jin kunya da tsoron mutane, to ita tana ji. A yanzu ma da take jikinsa, dan ba za ta iya zamiya ba ne da ta gudu. Ganin tana nuku-nuku ya sa ya tura ta da fushi ya ce mata, "To na gode, jiki gida tun da ban isa ba." Ta san fushi amma guje ta yi gida abinta. Shi ko ya juya ya tafi yana murmushi ya ce a ransa, "Zainabin Ali Gadanga ba dai kunya ba." To sati guda da yin hakan shiru shiru Zainabu bata sa Gadanga a idonta ba. Jikinta ya gama bata tabbas fushi yake da ita akan ya ce ta masa abu ta kasa yi. To ai kasa ta saboda tana jin nauyinsa kuma tana gudun bakin mutane kada a ganta ta ji kunya. Sai ta ji ina ma ta yi masa kawai ta huta. Don rashin Aliyu ta ba ƙaramin gashin kuma ba ne a gunta. To masu sauraro, bara mu tsaya a nan, za mu dama ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah cikin wannan labarin da muke kawo muku na Matar Ɗan Ƙauye. Masu sauraro, da wannan nake mai cewa bisalam, sai mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya.